Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Har yanzu gabana faɗuwa yake, ba ma kamar da na ga wannan matar na min wani irin kallo. Kasancewar ban san kowa a garin ba, kurum haka na kama yawo ina zagaye gari ina zub da kuɗin nan ta cikin hijab. Wani wajen in yarda bandir, wani gun kuma in yarda 1000. Haka na ci gaba da zub da kuɗin har kusan bayan gari, inda na ga ba mutane sai jefi-jefi suke giftawa. Da dai na ga na yarda kuɗaɗen da yawa, kawai sai na samu waje ɗan lungu a baya wani rumbun hatsi na zauna kawai na zuba ido ina kallon ikon Allah. A raina na ce, Allah ya kawo mai tsautsayi. Na jima a wajen amma ban ga ko gifcin ko mutum ɗaya ba. Kasancewar garin ƙauye ne, ga rana da ake kwaɗawa. Hakan ya sa kowa na gida a inuwa. Tun ina jin daɗin abun a ganina in mutum ya zo ya ɗauka ko kaza ya koma ba zai min wahalar ɗauka ba. Har kuma na fara jin haushi ina tunanin ko dai tashi zan yi in nufi wani yanki na garin. Wani sabon tunani ne ya faɗo min wanda ya saka ni cikin farin ciki. Af, wai ni yanzu ni ke shirin zama miloniya. Nan take na fara tunanin abubuwan da zan yi. Zan canja wa iyayena gida, na musu danƙareren gida, na sa a rushe gidanmu a maida shi bene. Tunowa na yi a duk faɗin garin Kazaure ba bene mai hawa uku. Na ce to ni in na tashi hawa huɗu zan yi. In saya wa mijina mota danƙareriya, in kuma buɗe mai ƙaton shago wanda babu mai irinsa ko a cikin Kano, balle ma nan Kazaure. Maƙwabciyarmu ce ta faɗo min a rai domin duk da muna mutunci da ita, tana nuna min bambanci, wato mijinta ya fi nawa hali. ‘Yar dariya na yi irin ta farin ciki na ci gaba da tunanin irin abubuwan da ta yi min a baya, domin ranar da ta tashi rashin mutuncinta ƙanzo take kankarowa na tuwo ta miƙo min ta katanga. Nan take maganar da take min in ta miƙo min ta faɗo min a kwanya. Nusaiba, ga ƙanzon nan ki sa mai ko gishiri ne ki kwaɗa, na san cewa jiya ba ku yi abinci ba. Ɓata rai na yi duk da ba yanzu take faɗar maganar ba, amma na ji kamar yanzu take. A raina na ce wannan wulaƙancin da take min yasin sai na rama, domin a yanzu da dola ta samu sosai. Surutun wasu 'yan mata su biyu ne suka taho riƙe da hannun juna. Kallo ɗaya za ka musu ka gane cewa cikakkun 'yan ƙauye ne, duk da kasancewarsu ba wasu baƙaƙe ba. Sanye suke da riga da zani atamfa, kowanne awarware ne a ƙafafunsu, takalmin silifas, ɗayar kuma takalmin ma ya tsinke, sai kaba aka saka aka ɗaure. Da ganin yaran nan farin ciki ya rufe ni, ganin kuma hanyar nan suka biyo kuma ba kowa a hagun da dama. Kamar haɗin baki na ga yaran sun ruga da gudu a tare lokacin da suka hangi kuɗin. Kowacce dubu ta nufa a kusan tare suka kai hannu domin ɗauka. Ɓat suka ɓace, ɗaya ta zama kaza ɗaya kuma fiyo wata. Da ganin haka na taso cike da farin ciki, na waiwaiga ban ga ko wulgin mutum ba. Hakan ya sa na je da sauri na ɗauki fiyo watan na jefa a jaka. Kazar ma bata bani wani wahala ba, Na kama ta na riƙe a hannu cikin hijab. Sai da na waiga na ga ba mai kallo na tukun, da sauri na ɗau hanyar gida. Tafiya nake cikin sauri, da ka ganni ka ga marar gaskiya. Lura da ni in na ci gaba da tafiya a haka za a iya gano ni. Za a iya gano ni ne ta sa na ɗan nutsu, na ringa tafiya da sauri amma cikin kwanciyar hankali. Haka na ringa ratsawa ina wuce mutane a inuwoyi suna hutawa. Duk inda na wuce sai na ga kallo na ake, amma ban wani damuwa ba. Na ci gaba da tafiya, da na zo saitin napep ɗin nan sai da na kalle ta, a zuciyata na ce, to ita fa wannan napep ɗin ko ya za a yi da ita, ko gwamnati ta ɗauke ta ko kuma ɓarayi su ɗauka. Oho dai, ni dai na ɗauke mai ita na yi kuɗi da shi. Tafiya nake muna kiliya da mutane jefi-jefi. Ban samu napep ba sai da na kusan zuwa titi tukun na sama. Ina hawa na ce ya kai ni Magama. Har bakin ƙofar gidan 'yan mafiyan nan ya kai ni. Ina fitowa kuwa na bashi 1,000. 500 kaɗai na karɓa na ce ya riƙe canjin. Sai da na duba na ga ba mai kallo na tukun na ɓare alewar na saka a baki. A tsakiyar falon na bayyana. Wannan karan ba kowa a falon sai ogan. Yana gani na fuskar shi ta faɗaɗa da murmushi ganin kaza a hannuna. Ni ma murmushin na taya shi. Kafin na je gaban shi na buɗe handbag ɗin na fito doyar nan haɗe da fiyo wata guda sai kaza. Dariya ya yi kafin ya ce, lallai za a je da ke Nusaiba. Kin yi ƙoƙari matuƙa domin a yanzu yara nawa wasu da ƙyar ma suke kawo mutum ɗaya. Sai gashi ke tashin farko kin kawo har uku. Murmushi kawai na yi haɗe da cewa ai zan koma in kawo sauran ma domin na zub da kuɗaɗe da yawa a wajen. Yar dariya yayi kafin ya ce, to ai kuɗin nan amfaninsu ya ƙare yanzu, ko kin je wajen ba za ki ga komai ba domin su haka suke, daga wanda ya yarda su ya ɗan yi nisa ɓacewa suke yi. Shiru na yi ina nazarin maganar shi. Tashi yayi ya ɗauko kayayyakin da na kawo ya nufi ɗaki da su. Ɗan jimawa kaɗan ya fito da wata leda gari ya yi zafi. Yana zuwa ya miƙo min ya ce, ga kuɗin ki nan miliyan 3 cif cif, ki ƙara himma za ki zama mai arziki nan da ɗan lokaci kaɗan. Karɓa na yi na buɗe kuɗi na karɓa na yi na buɗe kuɗi ne 'yan dubu dubu sababbi ƙal. Daɗi ya cika ni, na kalli duk yawan kuɗin nan wai nawa ne. Jakata na buɗe na zuba su a ciki. Ogan ya ce na je gida gobe za su neme ni. Muka yi sallama da shi. Lokacin kuwa waccan alewar ma ban isa na shanye ta ba. Ba tare da na buɗe wata na sa a baki ba, ƙullum na ganni a waje. Ba tare da shakkun komai ba na tsaye da ɗan napep na ce ya kai ni bakin titi. A saitin shagon wani mai sayar da su shinkafa na ce ya tsaya in fito. Na shiga ba tare da ɓata lokaci ba na sayo buhun shinkafa da jakar mai da katon ɗin taliya da makaroni. Yaran shago ne suka jido kayan suka kai min napep. Bayan na biya kuɗi na zo na shiga napep. A hanya na ƙara tsayawa na saya mana kayan miya har da nama. Sannan muka ƙarasa gidan ba kowa, hakan ya sa na ba wa mai napep ɗin umarni ya taimaka ya shigo min da kayan. Bayan ya shigo min da su, 1,000 na bashi na ce ya kawo 500. Da duk zan bar mai sai kuma na yi tunanin da duk zan bar mai sai kuma na yi tunanin zargi. Hijab ɗina na cire na shiga ɗaki na fara nazarin inda zan ɓoye kuɗin nan. Can kuma sai na tuno ba inda ya kamata na ringa tarawa sai ƙarƙashin katifa domin Mai gidana baya ɗaga katifar. Nan take na ɗaga na juya kuɗin bandir ɗaya na rage na ɓoye a fili. Fitowa ta na yi na fara ƙoƙarin yi mana abinci. Bayan na gyara kayan miyan, na samu yaro a waje ya kai min markaɗe. Na zo na haɗa girki, shinkafa da miya da nama, wanda rabonmu ma da mu ci irin shi tun amarci. Bayan na kammala komai, na yi wanka, na share gidan, na kimtsa komai. Lokacin da magariba ta yi, tun da na ji an fara kiran sallah mai gidana bai shigo ba, na san cewa sallah ya tsaya yi. Alwala na yi, na je kabbara sallah. Fayau na ji an wanke ni da mari ba tare da na ga mai marin nawa ba. Dafe kunne na yi ina waige-waige. Ke, ki sani cewa ƙungiya ta haramta yin sallah, saboda haka daga yau kar ki kuskura ki sake ƙoƙarin yin sallah. In kuwa kika yi, to ki kuka da kanki. Nan take jikina ya fara kyarma. Cikin kuka nake cewa, haba, a ce mutum musulmi ba zai yi sallah ba? Wallahi ni sai na yi. Neman kuɗi ai ba hauka ba ne. Sake matsawa na yi, na daidaita a kan sallayar tawa, na ɗaga hannu da niyyar yin kabbara kenan na ji an hangitsa ni baya da ƙarfi. Na yi tagal-tagal zan faɗi kenan na tokare da bango. Lokacin mai gidana ya yi sallama ya shigo ɗakin. Mai gidana ya shigo ɗakin ran shi a ɓace, duk ya wani murtuƙe fuska. Bayan ya zauna a gefen gado ya watso min harara haɗe da tambayar ina na je a wunin yau. Ɗan murmushi na yi tukum na ce, mai gidana farin ciki na kuma jigon rayuwata, ka gafarce ni na yi ma laifi, amma na san cewa wannan laifin ba laifi ne da zai ɓata ran mai gidana ba in dai ya tsaya ya saurare ni. Kallo na yayi ya ce, ina jinki. Nan take na ji ƙwarin gwiwa, ai kuwa na fara zabga ƙarya na ce, ina fita daga gidan nan ban ko shiga gidan Maryam ba. Hajiya ta kira ni cikin tashin hankali take magana lokacin da na ji tana cewa in taimake ta in zo da sauri zai kashe ta. Hakan ya sa na hau napep na ce ya yi gudu ya kai ni gidan. Muna zuwa kuwa ban ko biya shi kuɗin ba, na fita a guje na shiga gidan. Abin haushi da na shiga, wai sai na iske Hajiya can ta ƙanƙame jikinta jikin bango. Na shiga dube-dube ko zan ga mutum amma ban gani ba. Haka na kuma na fara dudduba ko maciji ne. Da dai na ga ba kowa sai na tambaye ta miye. Buɗe bakinta cewa ta yi kyankyaso, tana nuna min shi a kan gadon. Ai kuwa na kece da dariya. Mai gidana na ga ya ɓingire da dariyar har da kwantawa kan gado yana ƙyalƙyala dariya. Da ganin haka na ce a zuciyata yauwa ya kamu. Na ci gaba da bashi labarin cewa bayan na ɗauki kyankyason ne na cewa Anti Talatu zan na ce mata zan dawo nan. Nan fa hankalinta ya tashi wai ba zan taho ba. Bayan da na iya dole na tsaya na taya ta aiki, yanzu ma da ƙyar ta bar ni na taho. Shine ta haɗo ne da waɗannan shinkafar da sauran kaya. Ta ce na baka haƙuri kuma na gaya ma ita ta tsayar da ni. Cike da mamaki mijina ya tashi zaune yana kallo na. Nusaiba, kina nufin wannan buhun shinkafar da makaroni da na gani a waje duk Hajiya ta bani? Eh, ita ta ce in kawo ma. Na kuma baka haƙurin tsayar da ni da ta yi. Nan fa ya kama murna yana sa wa Hajiya albarka. Bayan ya ɗan yi shiru na ce, sannan Hajiya ta ce in roƙe ka alfarma, ayyuka sun mata yawa bata saba ba. Kullum zan rinƙa zuwa ina taya ta kafin su koma. Na yi zaton zai hana ni sai na ji ya ce, wannan ai ba komai ba ne, don Allah gobe ina so ki kai ni nawa Hajiyar nan godiya. Da sauri na ɗago kai na kalle shi na ce, haba dai, da wuri haka? Ka dai bari in gaya mata tukun.
in ji yanda za ta ce. Ban bari ya yi magana ba na juya haɗe da cewa bari in kawo mana abinci. Da sauri na fita gabana na faɗuwa, tsoron kar ya ce dole sai ya je yawa Hajiya godiya. Abinci na kawo muka ci da isha'i ya fita domin yin sallah haɗe da cewa ni ma in tashi in yi. Nan take na ji fargaba ta kama ni, wai yanzu dai ana nufin ba zan sake sallah ba. Neman kuɗi da wuya yake. Tun kafin a yi kiran sallar fari na ji ana tashi na. Farkawa da zan yi na tsinci kaina a gidan 'yan mafiyan nan. Na yi mamakin ganin duk mutanen a zagaye a gun kamar dai ranar nan yau ma jajayen kaya ne a jikinsu. Fuskokinsu sun zazzana farin abu kuma wuta a tsakiyarsu tana ci. Ogan ne ya ce da ni in shiga layi. Cikin magagin barci na na tashi da ƙyar na hau layi. Wani irin jini ne mai ja sosai aka fara bi layi-layi ana rabawa. Nan take na tuna da batun ogan, wato da ya ce da jini ake fara karyawa. Abin mamaki, duk wanda ya sha sai na ga ya ɓace ɓat. Ana cikin haka har aka zo kaina nima ana bani na sha sai na ɓace. A gida kan gado na bayyana. Na juya na kalli mai gidana har yanzu barcinsa yake. Da safe ma karin 'yan gayu muka yi har da su wainar ƙwai. Kamar yadda na ƙudurta niyya. Kwano na ɗauko na juye ɗan sauran naman da muka ci jiya haɗe da 'yan ƙasusuwa, na kuma ɗora ɗan guntun biredi ta katanga na miƙa wa Maryam duk don ta ji haushi. Mai gidana cewa yayi yau ba zai je aiki ba domin jiya ma da ya fita kasuwa bai samo dako ba. Don haka ya ce na shirya na tafi gidan Hajiya shi hutu zai yi. Na ji daɗin hakan sosai. Kamar dai jiya ƙatuwar jakata na rataye tukum. Na sura hijab na yi sallama da mai gidana na fita. Ina zuwa bakin ƙofar gida na saka alewan nan a baki da ke dama can na ɓare ta. Tsulum na bayyana a gidan 'yan mafiya. Ba a wani ɓata lokaci ba ogan namu ya fito da wasu kuɗi 5,000 ya miƙa min ya ce yau ba kuɗin tsafi da yawa. Nan take na shaida mai alewar wajena ta ƙare. Tashi ya yi ya shiga wani ɗaki da ke hagun ɗinmu. Ba a jima ba ya fito riƙe da wani kofin gilas cikin wani tsanwar abu ne. Yana zuwa ya miƙo min ya ce na shanye. Ba tare da ɓata lokaci ba na kwankwaɗe, kasancewar na ji abun shi ba zaƙi kuma babu ba zaƙi ba ɗaci salam yake. Bayan na shanye ne yake cewa to daga yanzu in kika tashi shigowa ko fita ƙirjinki kawai zaki dafa da hannun hagu ki ce kuɗumbur, kawai zaki ganki a nan. Ɗan sauyaya fuska na yi, ogan na gani na haka ya ce meye ne kuma? Na ce jiya na je yin sallah aka hana ni, wai aka ce dokar ƙungiya ta hana ni sallah daga yau. Dariya ya yi tukun ya ce ƙwarai haka ne, gaba ɗayan 'yan ƙungiyar nan ba mai sallah. Na ce amma fa ni gaskiya da na san haka ƙungiyar nan take da ban shiga ba. Ya yi dariya tukun ya ce da kuɗi da sallar wanne kika zaɓa? Tsuru na yi ina tunani ban ce komai ba domin ciki ba abin da ya kamata na jefar. Jin na yi shiru da yawa ya sa ya ce da ke fa nake, ina jiran amsar ki. A yanzu dai gwara kuɗin domin zan iya komai a kansu, na faɗa ina kallon shi. Bayan ya kuma ƙyalƙyalewa da dariya ce ai kuwa kin zo gidan kuɗi. Ki bi dokar ƙungiya kawai, in dai kuɗi ne har filo za ki iya yi da su. Maza tashi ki je don yau muna buƙatar kawunan mutane da jini kuma. Hannu na ɗora a ƙirji kamar yadda ya faɗa man. Na kira sunan dodon tsafin nan nasu. Ai kuwa kafin ƙifta ido na ganni a waje tsaye a bakin titi.
Mai napep na tsayar kamar jiya, yau ma gara na ce a kai ni. Muna zuwa saitin napep ɗin jiya da har yanzu take ajiye a wajen. Cikin ruɗu na ga mai napep ɗin ya tsaya da sauri ya fito ya nufi napep ɗin yana leƙawa. Can kuma na ga ya fito ya nufo ni yana waya, a cikin wayar na ji yana ambatar ASP, hakan ya shaida min cewa 'yan sanda yake kira. Fitowa na yi a napep ɗin duk a tsoro ya kama ni, da ƙyar na iya control ɗin kaina ta hanyar ƙarfafawa zuciyata gwiwa na daina karkarwar tsoron da na fara. Na zagaya ta inda yake, duk a rikice yake. Na ce nawa ne kuɗinsa? Cewa yayi in ba da ko nawa ne. Nan take nan yake faɗa min wai tun jiya ake neman mai napep ɗin nan an rasa. Ni dai ban tanka masa ba, na zaro 100 na bashi na wuce da sauri. Na je giftawa ta wajen wasu mutane a majalisa, na ji suna labarin ɓacewar Kande da Zakiya, wanda kuwa na san cewa yaran da na sace jiya ne. Wucewa kawai na yi, sai da na je bayan gari wajen jiya tukun na yarda dubu a can nesa, na ƙara gaba na ajiye wata dubun a wajen wata kwana ma na ajiye kusa da inda nake laɓewa. Ina laɓe zaune a inda nake a laɓe, na ga wani yaro ya fito daga cikin daji zai nufi gari. Yana ganin dubun nan kuwa da sauri ya nufe ta da niyyar ɗauka. Ai kuwa yana taɓawa ya zama fiyo wata. Murna sosai na yi, na je na ɗauka na sa a jaka. A cewa ta yau da wuri zan ci kasuwa ta in koma. Can an ɗan jima kaɗan na hangi wasu yara maza su biyu. Haka dai matasa 'yan kimanin shekara 15 sun nufo hanyar. Ai kuwa daɗi ne ya kume ni. Ƙara ɓoyewa na yi a inda nake duk da dai ba sa ganina. Wai ni tsoron kar su ganni su ƙi ɗaukar kuɗin, don tsintuwa ba ta yin daɗi a gaban idon wani ko ba mai kayan ba ne. Na juyo ina wannan tunani kawai sai ji na yi an ƙwalla ihu. A hankali na leƙo, ai kuwa na ga ashe cikin yaran nan ɗaya ne ya zama doya, alamar dai shi ya ɗauki kuɗin. Nan da nan ɗayan ya tara jama'a. Ina jin wani dattijo yana cewa tun da aka yi haka to wanda ya sace su Kande shi ne ya haɗa wannan abun. Ya ci gaba da cewa yanzu laɓewa za mu yi, na san cewa tun da ya haɗa wannan abun zai dawo domin ɗauka, yanzu mu samu waje mu ɓoye, yana zuwa sai mu cafke shi. Wani daga cikin matasan ya ce mu dai gaskiya mun fi zargin wata mata mai dogon hijab da ke wucewa. Ba mu taɓa ganinta a garin nan ba sai jiya, haka kuma ɗazun ma ta gabanmu ta wuce. Duk yadda aka yi ita ce mai wannan aiki. Nan take mutane suka ɗauka haya-haya, kowa na cewa ya ganta. Da jin haka a zuciyata na ce yau fa in aka kama ni mai ƙwatata sai Allah. Ai kuwa na sulale ta bayan gari na ratsa cikin daji gudu-gudu sauri-sauri har na ƙarasa bakin titi na hau napep. Tsabar tsoro har fitsari nake ji. Muna isa gida bayan na biya mai adaidaita kuɗinsa. Na shiga ɗaki a kan gado na iske mai gidana yana kwance. Sallamar da ya amsa ta tashe min barcin da yake. Sallamar da ya amsa ce ta shaida min ba barci yake yi ba. A tsakar ɗaki na ajiye jakata haɗe da cire hijab ɗin shi ma na rataye a ƙyaure. Sauri nake sosai saboda fitsarin da ke neman kwabce min. Sai da na je na yo fitsarin tukun na samu natsuwa. A hankali na nufi ɗakin ina tafe ina kallon ƙofar gidan. Tsoro duk ya cika ni ga gabana na faɗuwa. Gani nake kamar mutanen nan sun gani sun biyo bayana. Ina shiga ɗaki na yi tsaye cur ina kallon wani jan zakara da ke kusa da jakata. Gabana ne ya shiga dukan tara-tara.
Ganin mijina baya kan gado bayan yanzu na bar shi a kan gadon. Ko dai shi ne ya taɓa kuɗin tsafin nan ya zama zakara? Cike da tsoro na nufi wajen jakar. Ina buɗewa kuwa na ga kuɗin nan saura 1,000. Wannan ya tabbatar mini da cewa mai gidana ne ya zama zakara. Kuka na fara yayin da na kama zakaran ina ƙare masa kallo. Shi ma kallo na yake. Ai kuwa cikin tashin hankali na dafe ƙirjina haɗe da faɗin sunan da oganmu ya faɗa. Kafin ƙiftawar ido na bayyana a gidan 'yan mafiyan nan ina kuka. Wannan shine karo na farko da na zo ban iske ogan ba. Shiru falon ba kowa. Na daɗe a tsugunne riƙe da zakara da nake wa kallon shine mijina. Ina kuka daga bisani na ji kwaramniya na fitowa daga wani ɗan ɗaki. Da sauri na miƙe na nufi wajen. Sanda na ratsa ɗakuna uku ina bibiyar ƙarar da nake ji, tukunna na ƙarasa wani wargajejen kicin. Matan da suka kai mana abinci a wancan ranar da aka kama ni ne suka ta faman aikin dahuwa. Ni dai ga jini kaca-kaca a ko'ina. Sai daga bisani can na hangi kawunan mutane har uku a ajiye. Idanu na rufe domin na gane cewa wanda aka yanka ne. Ɗaya daga cikin matan ne ta juyo ta kalle ni. Fuskarta babu walwala. Ke kuma me ya kawo ki nan? Daga shigowa ƙungiya shikenan aka gaya miki har an baki ikon shiga ko ina ne a gidan nan? Ta gefenta da ke riƙe da ludayi tana juya nama a tukunya ta ce, ƙawata rabu da ita, in dai tana shige-shige har ta kai kanta ga hallaka in dai nan gidan ne. Kuka na ƙara rushewa da shi, hawaye suka ƙara jiƙe man fuska. Da sauri suka maido hankalinsu gare ni. Sai yanzu ma suka lura da zakaran hannuna. Na gane hakan ne saboda jin da na yi ɗaya daga cikinsu ta ce, wannan zakaran fa, ke kin samo kayan kuɗi miye kuma na kuka? Cikin kuka na ce, wannan da kuke gani mijina ne. Na ajiye kuɗin tsafin a ɗaki ban sani ba ya je ya taɓa. Yanzu gashi ya zama zakara. Dan Allah ku taimake ni ku dawo min da shi in kun san yadda ake dawowa da shi. Maimakon su tausaya mini sai na ga sun ƙyalƙyale da dariya haɗe da kashewa da hannuwa. Tsuru na yi, ni dai na tsaya ina kallon su. Bayan sun gama dariyar ɗaya daga cikinsu ta kalle ni. Ɗayar ta ce, Asabe, kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca. Asaben ta ce, Sahura wannan al'amari kuma ai mu sai dai kallo. Ta jira oga ya dawo watakil ya ƙoƙarta. Sahura ta ce, ke malama, wa ma kike da suna? Nusaiba. Yauwa Nusaiba, in gaya miki gaskiya kin rasa mijinki kenan har abada. Kawai yanzu abin da ya fi shine ki koma gida ki mai sutura ko ke kaɗai ce ki mai sallah. Domin in mai gida ya dawo zai yi wuya bai karɓe shi ya yi kuɗi da shi ba. Wasu zafafan hawaye ne suka ƙara kwaranyo min daga idanu. Na tuna soyayyar da ke tsakaninmu wai yau a ce na yi sanadin barin shi duniya. Wani kukan na ƙara fashewa da shi. Asabe ta daka min tsawa. Kin ga malama, mu fa kin cika mana kunne. Mu fa da kike gani ba wai tausayin ki za mu ji ba. Kawai malama ki yi farin ciki, yanzu ba ruwanki za ki sake yanda kike so a gidanki. Motsi muka ci daga waje. Nan da nan suka juya suna ci gaba da girkinsu. Wai oga ne ya dawo daga gidan. Ina jin su suna gulmar cewa wai oga baya zama sosai tunda matar shi ta kusan haihuwa ɗin nan. Da sauri na fita wajen.
Na fita wajensa ina kuka. Yana ganina ya fara tambayar miye miye. Gaban shi na zube ina kuka haɗe da ajiye zakaran a gaban shi. Cikin kuka na fara magiya ina roƙon shi kan ya taimaka ya dawo min da mijina. Ya kalle ni cikin rashin fahimta ya ce, ban fa gane abin da kike magana a kai ba. Na ce, mijina ne ya taɓa kuɗin tsafin nan ya koma zakara, ka taimaka ka dawo min da shi. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, wane ganganci ne ya kai ki kika bar kuɗin nan har ya gani ya taɓa? To ki sani cewa duk wanda ya koma fiyo wata, doya ko kaza ya riga ya zama kuɗi kenan. Don haka a shawarce ki bar min shi a madadin miliyan 1. Zan baki miliyan 5. A zabure na ɗauki zakaran na miƙe cikin hargowa kamar na zautu. Na nufi mutumin. Wallahi tallahi baka isa ka mayar min da miji kuɗi ba. Ka dawo min da shi mutum ko kuma wallahi duk abin da ya faru da kai ko kuka ja. Dariya ya yi kafin ya ce, dama kin dangana kin karɓi kuɗinki, domin kuwa mijinki ya tafi kenan. Ko da kuwa baki bar shi a nan ba, sati ɗaya na cika zai koma kuɗi. Zuwa na yi na cakume shi ina jijjigawa ina cewa sai ya dawo min da mijina. Matan nan ne suka fito a guje suka karkare hannuna a jikin shi. Dan shi abun bai sha mai kai ba, dariya ma yake. Ɗan zakara na ɗauka na ce, tunda kuka ki maido min da mijina yanda yake, to wallahi sai na tona muku asiri, da 'yan sanda zan haɗa ku. Kuma ba zan ƙara sato yara ko jinjirai ba. Dariya ya sake kecewa da ita yayin da ya nuna min wata gawa da ke can kwance bayanmu. Kallo ɗaya nawa saurayin na gane shi dan ina yawan ganin shi a nan. Ogan ya ce, wancan da kike gani ya daɗe a ƙungiyar nan yana aiki. Aikin shi sato ƙananun yara ne duk sati. Jiya ne ya kamata ya kawo amma bai kawo ba. Kin ga abin da ya faru da shi. Dodonmu ne sun shanye mai jini. Kuma ki sani cewa ba za ki taɓa iya kai ƙarar mu ba, ba ma za ki gan mu ba in kika zo da wannan ƙudirin. Ina kuka na fice a gidan na koma gida na sa zakara a gaba, sai da na sha kuka har na gode Allah. Ni dai shiga ƙungiyar nan bai min rana ba. Ganin da na yi zakaran ya ƙwalalo min ido ya sa na yi tunanin ko yunwa yake ji. Kicin na shiga na ɗebo farar shinkafa na zo na zuba mishi a gaban shi, haɗe da ɗebo mai ruwa a wani ɗan kwano na ajiye, amma ko kula su bai yi ba. Na yi tunanin ko irin su ne baya so, hakan ta sa na fita na je shago na sayo hatsi ɗan caɓe na kawo na zube mai da yawa, amma ya ƙi ci. Tsuru na zuba mai ido ina kallon shi, ƙwalla ta cika min ido. Sallamar da aka yi ne ta sa na yi saurin goge ƙwallar da ta ciko min ido. Ganin masu shigowar ya sa gabana ya dinga faɗuwa. Uwar mijina ce da ƙanwarsa. Ji na jikina duk ba ƙarfi domin kasa tashi ma na yi har sanda suka ƙaraso wajena. Ganin sun ƙurace min ya sa na kakaro murmushin ƙarfi da yaji na miƙe. Umma, sannunku da zuwa. Na shiga ɗaki da sauri na ɗauko musu tabarma. Bayan sun zauna ne Umma take cewa, Nusaiba, yaushe kika fara kiwo? Na yi murmushi na ce, ai jiya ya sayo min. Kai amma Bala an yi sakarai. Yoya za a yi ya sayo miki zakara ke da kika so ki samu albarkar kiwo? Ai kamata ya yi ya sayo miki kaza, in son samu ne sai ya haɗo da zakara, amma ba zakara ɗaya jal ba. Wasu hawaye na ji suna ƙoƙarin zubowa, da sauri na juya na shiga ɗaki.
Bayan na goge na ɗan nutsu, na ɗauko hijab da wata 'yar kula mai kyau. Na fito na ce, "Umma, bari na karɓo muku abinci, kun zo abinci ya ƙare." Har sun fara cewa na bari, ni kuwa ban ko saurare su ba na fice. Duk da yamma ta yi, ban rasa abincin sayarwa ba a wani restaurant. Shinkafa da miya har da nama. Na kuma sayo lemon kwalba biyu da fiyo wata. Na je na kai musu. Tunda na durƙusa na ajiye Umma take kallo na, na san cewa kuma kallon mamaki ne. Gefe na koma na sama waje na gaishe da Umma. Salima ta gaishe ni. Bayan mun gama gaisuwa na ce, "Bismillah su ci abinci." Umma ta kalle ni haɗe da kallon ƙofar ɗaki ta ce, "Wai ni kam ina Balan yake ne? Shi fa ya ce in zo yana gida." Dum na ji gabana ya faɗi. Murmushi na yi haɗe da cewa, "Umma, ku dai ku ci abinci tukun. Ni na fi so ku ci abinci ku huta tukun." Bata min gaddama ba, suka juya suka duƙufa wajen cin abinci. Zakaran nan ne ya fara wani ɗan kuka yana kallon mu. Umma ta juya ta kalle shi ta ce, "Nusaiba, ko dai baya da lafiya ne? Na ji yana wani irin ƙara. Ga kuma abinci a gaban shi ya kasa ci." Ta ƙarasa haɗe da kai lomar shinkafar a baki. A zuciya na ce, "Umma, yaranki ne ya kawo zakaran nan." A fili kuwa murmushi yake yi lokacin da na kai duba na ga zakaran na ce, "Baya da lafiya tun da aka kawo shi, gashi ma ya ƙi cin abinci. Ina ga gwaida ce take damun shi." Shiru na yi ina tunanin wace ƙarya zan zabga wa Umma. Na yi zurfi sosai cikin tunani har suka gama. "Nusaiba, Nusaiba," na ji ana kirana. Sai lokacin na dawo daga duniyar tunanin da na tsunduma. "Me kike tunani haka? Nusaiba, Nusaiba," na ji ana kirana. Sai lokacin na dawo daga duniyar tunanin da na tsunduma. "Me kike tunani haka? Ina ta magana kin yi shiru," cewar Umma. Murmushi na kafin na ce, "Ba komai inna, kawai ina tunanin Yaya Bala ne. Ɗazun muna zaune a ɗaki aka aiko wai ya je ana kiran shi. Shi ne ya tashi ya fita, ya dawo yana sauri. Ko wayar shi bai ɗauka ba, ya ce sallama ya zo ya min. Wai abokin shi ne ya zo za su tafi Kano, an samar musu aiki." Umma ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillahi, na daɗe ina addu'an nan. Na daɗe ina addu'an nan dama. Na gaji da wannan sana'ar dakon da yake yi. Kai yanzu mutane ba taimako. Wai fa 100,000, wai fa 100,000 kaɗai ta ishe shi jari, amma sai ta gagara, kuma duk ga masu kuɗi amma ba za su taimaka ba. Na ji daɗi, na gode wa Allah, kuma Allah ya sa wa aikin nashi albarka. Haba, ai ko ke ma kya huta da cin tuwo, dan na san kina haƙuri sosai Nusaiba. Ba abun da zan ce sai dai in ce Allah ya biya ki. Domin samun mata irin ku masu soyayya dan Allah ba don kuɗi ba yana da wuya." Wasu hawayen na ji sun taho da sauri. Na duƙe kai na ɗan na duƙe kai don ƙwalla ta cika min ido. Gaba ɗaya tausayin mijina da uwarsa da ma ni kaina nake yi. Umma ta ce, "Na ga kamar kina ƙwalla, ko tafiyar da ya yi ne baki so ba?" Murje-murjen ƙarya na kama yi na ce, "Wani abu ne ya faɗo min a ido." Nan dai muka ɗan taɓa hira tukun muka yi sallama, na raka su har bakin titi. Gashi na ga tabbas dan ɗan cikinsu ya mutu. Wata shawara ce ta faɗo min a rai. Nan da nan kuwa na ɗauke ta da muhimmanci. Da sauri na miƙe na koma ɗaki na ɗauko hijab ɗina na fito. Napep na tsaida na hau Bai sauke ni a ko'ina ba sai babbar police da ke Kazaure. Bayan na biya mai napep, cike da ƙwarin gwiwar da zuciyata ke ban na shiga cikin police ɗin. Kai tsaye wajen masu rubuta report na nufa. "Assalamu alaikum, barkanku da aiki," na faɗa ina kallon ɗan sanda. Bayan ya amsa ya ɗauki biro da fefa ya kalle ni ya ce, "Me ke tafe da ke?" "Yallaɓai, 'yan mafiya ne a bayan layinmu." "Mene? 'Yan mafiya?" Ya faɗa ya zabure. Abin da ya ankarar da sauran kenan, duk suka yo wajenmu suna sauraro na. Na ci gaba da cewa, "Eh, 'yan mafiya mutane suke sacewa suke ci, kuma jini ne abincinsu." Da jin haka ba a wani ɓata lokaci ba aka haɗa ni da 'yan sanda wanda sun kai su takwas, kowanne ɗauke da bindiga, suka ɗuru bayan mota. Ni kuwa gaba aka ce na shiga. Jiniya akan kunne. Jiniya aka kunne muka hau titi a guje ina nuna musu hanya. Motoci sai gocewa suke suna ba mu waje. Direban na kalla na ce, "A shawarce zai fi dacewa a kashe wannan jiniyar mu yi musu shigar sumame." Nan da nan ya aminta da shawara ya kashe. Ba a ɗau lokaci ba muka ƙarasa benen da nake da tabbacin nan ne gidan, domin na sha zuwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Nan take muka sassaƙo 'yan sandan suka fiffito suka zagaye gidan. Cikin shiri kowa ya haƙa bindigarsa. Nan take biyu daga cikin 'yan sandan suka nufi ƙyauren gidan domin ba gate ba ne, irin na bakin titin nan ne wanda tsakar gidan daga ciki take. Dokan ƙyauren suka fara yi don jin shi da suka yi a rufe. Wani ɗan sanda ne ya ɗauki amsa kuwa ya fara magana. "Muna umartar ku da ku miƙa wuyanku domin yau asirinku ya tonu, ba za ku tsira ba. Gwara ma ku miƙa kawunanku cikin lumana." Wata 'yar yarinya ce ta leƙo, tana ganin 'yan sanda sun zagaye gidan nasu da gudu ta koma falo ta shaidawa mahaifin nata. Uban bai yadda ba sai da ya leƙo ya gani. Ai kuwa da sauri ya dawo falo ya kashe kallon da suke, domin shi ne ya hana su jin abin da ke wakana. Da gudu ya sako downstairs lokacin da ya ƙaraso ya ji ana ƙoƙarin karya mai ƙyaure. Matan nashi guda biyu su ma tsorace suka rufo mai baya don su zo su ga me ke faruwa. Da ƙarfi yawa 'yan sandan magana a kan su dakata ya buɗe. Ai kuwa nan take sauran 'yan sandan suka matso ƙofar gidan duk suka nuno ta da bakin bindiga. Hannayensu a kan kunamar, jira suke su ga ba daidai ba kawai su buɗe wuta. Yana buɗewa ya yi saurin ɗaga hannuwa sama don gani da ya yi ana ƙoƙarin harbe shi. Fitowa ya daga cikin gidan hannun shi ɗage yana tambaya me ya faru. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce, "Dr. Habib kai ne?" Ya juya ya kalli ɗan sandan cike da sanayya. Hankalin shi ne a tashe ce, "Eh, ni ne Fahad. Lafiya? Me na yi kuma?" Wanda ake kira da Fahad ɗin ya juya ya kalli Nusaiba ya ce, "Ke Hajiya, nan ne kuwa?" Nusaiba da duk ta ruɗe kanta ta ji yana juyawa, sai yanzu ta juya ta kalli layin gaba da baya, ta ga ai ba nan layin ba ne ba ma. To amma kuma da farko nan na gani. Na kalli ɗan sandan ina rawar jiki na ce, "Yallaɓai, wallahi ba nan ba ne. Ina ga na yi ɓatan kai ne, amma na tabbatar da can layin ne." Na nuna wani ɓangaren da hannuna. Nan fa tsaki Ya fara fita daga bakunan 'yan sanda. Haƙuri suka ba wa Dr. Habib domin Fahad ya ce ya san shi, likitan shi ne. Nan take suka dawo suka hau mota duk ransu a ɓace, ni ma shiga na yi. Abun mamaki, kwatancin na ga ya dawo min sabo fal. Nan fa na ci gaba da nuna musu hanya har muka ƙarasa gidan 'yan mafiya. Kamar ɗazun suka fito suka yi attack wa gidan. Da na fito sai na ƙare wa layin kallo haɗe da gidan, na tabbatar gidan ne tukun. Babban cikinsu ya zo ya tambaye ni akan cewa na tabbata nan ne, na ce masa eh. Nan take mai amsa kuwa ya shiga shelanta cewa mutanen ciki su fito su miƙa wuya. Ana cikin haka ne sai kawai muka ga mota ta faka. Mutane biyu ne suka fito sanye da kakin sojoji, suka nufo wajenmu haɗe da tambayar lafiya. Nan take ɗan sandan ya faɗa musu abin da ya kawo mu. Ɗaya daga ciki ya yi dariya ce, nan ai gidansa ne. Kaina ne na ji yayi wata irin kullewa, na ji wani hajijiya, kafin kuma sai na ji ni normal. Ɗan sandan cikin tsawa ya ce, ke nan ne ko ba nan ba? Juyawa na yi na kalli farko da ƙarshen layin haɗe da gidan da na kawo su, sai na gama ban taɓa sanin layin ba. Nan take na tuno da batun 'yan mafiya da ya ce ko na kira 'yan sanda ba zan gane gidan ba. Nan fa na gane asirinsu ne ya hana ni gane gidan. Marin da aka gaura min ne ya sa ni dawowa daga duniyar tunanin da na lula. A zabure na ba wa ɗan sandan da ke tambaya ta amsa, a'a wallahi ba nan ba ne. Wani marin ya ƙara min cikin masifa ya ce, raina musu wayo ne nake. Kuka na kama yi don zafin marin. 'Yan sandan haƙuri suka ba wa sojojin suka tura ni mota, kowa tsaki yake ana hararata har muka ƙarasa ofis. Nan take muka je suka shaida wa DPO duk abin da ya faru. Sama da ƙasa ya ƙare min kallo, ya ga dai ni ba mahaukaciya ba ce. Ya tambaye ni na faɗa mai gaskiya. Nan fa na hauren tsaron sai ina shaida musu wallahi ba ƙarya nake ba. DPO ya ce to shikenan. Ya yarda in je in tabbatar da gidan sai in zo in sanar da su. Ya ma ƙara da cewa in har wani tsaro ina tabbatar a gidan don kar in sake ɓatan kai. Godiya na yi na fito duk an kumbura min kumatu da mari. 'Yan sandan ba su so aka bar ni na tafi haka ba salon alon. A daidaita na tsayar ya kai ni gida. Ina shiga gidan muka yi ido huɗu da mijina da ke a matsayin zakara. A yanda na bar shi haka yake dai har yanzu. Ba alamar ya ci abinci, sannan kuma a inda na bar shi bai motsa ba, a nan dai yake. Ajiyar numfashi na yi cike da tausayin shi. Na ɗauke shi na shiga ɗaki da shi. Rairan na kwanta a ƙirjina na ɗora shi. A ƙirjina na ɗora shi ina kallon shi ina zub da hawaye. Ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwa Yaya Bala. Duk ni na jefa ka cikin wannan yanayi. Laifina ne, ka yafe min Yaya Bala. Sannan ha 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 ha. Na ji gaba ɗaya ɗakin ya kashe da wata mahaukaciyar dariya. Ni dai Najib ina daga gefe ina kwaso muku labari. Wannan dariyar ta sa na yo waje a guje. Gudun da nake ko 'yan anguwa uku ba za su iya tare ni ba. Ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwa Yaya Bala. Duk ni na jefa ka cikin wannan yanayi. Laifina ne, ka yafe min Yaya Bala. Sannan ha ha ha. Na ji gaba ɗaya ɗakin ya kashe wata mahaukaciyar dariya. Sosai na tsorata, nan take na fara waige-waige don ganin wanda ke dariyar, amma ban ga ko ɗan tsako ba. Maganar da na fara ji ana yi ita ce, Ta tabbatar min da cewa shugaban ƙungiyarmu ne muryarsa ce ba bambanci da ta wajen. Yana magana cikin dariya. Nusaiba kenan, shin ban gaya miki ba dama, ko kin ɗauka ƙarya nake miki? To ya kamata wannan ya zama izina a gare ki, ki kiyaye saɓawa dokokinmu. Yanzu babban abin da ya kamata ki mai da hankali kuma ki kiyaye don kar ki rasa ranki shine kawo jariri. Don yanzu awoyin mutuwarki ne aka fara ƙirgawa. Dip na ji shiru. Maganganunsa sun girgiza ni matuƙa. Na ce turƙash, wata sabuwa in ji 'yan caca. Wai in ban kai jariri ba mutuwa gobe, lalle da matsala. Ina tunani ina shafa gashi. Ina tunani ina shafa gashi. Shafaffen mijina da aka mayar zakara. A haka har barci ya kwashe ni. Nan fa na ta mafarkai barkatai. Ban tashi farkawa ba sai wajen ƙarfe 8 na safe. Gari ya waye. Jina na yi a cikin wasu takardu wanda sun cika gadon har zuba ma suke. Firgigit na miƙe a tsorace na ɗauko takardun a hannu na gwala ido ina kallo. 'Yan dubu-dubu ne sababbi kar. Na juya na kalli gadon da tsakar ɗaki duk kuɗi ne. Iska ya kwasa ya warwatsar. Jin daɗi da farin ciki ne suka mamaye zuciyata. Wannan kuɗin daga ina haka? Lokaci ɗaya kuma sai murna ta koma ciki. Nan take na duƙufa neman zakara. Zakara ya ce ɗauke ni inda kika ajiye. Sama ko ƙasa na rasa zakaran nan, har ƙarƙashin gado na duba amma ban gan shi ba. Na fito tsakar gida duk na lalleka inda nake tunanin zai shiga amma baya nan. Kuka na fashe da shi mai tsuma zuciya. Nan take na fara wasu tambayoyi da ban san wa nake tambaya ba, balle na sa ran za a bani amsa. Shin wai yanzu shikenan na rabu da mijina, farin cikina, masoyina na annurin zuciyata mai haskaka idaniyata? Wai yanzu ana nufin mijina ne ya koma waɗancan takardun da na guji mai su na aure shi saboda son da nake mai? Wayyo, yanzu ya zan yi da rayuwata? Ta ya zan rayu babu kai? Ba a yi namijin da zan kalla a matsayin miji ba bayan kai, Yaya Bala. Na sake fashewa da kuka. Kamar daga sama na ji an ce, ba abun da rayuwarki take buƙata a yanzu sai ki cece ta, domin a yanzu awoyi ne kike da su. Ki sa a ranki in baki kawo jaririn da muka buƙata ba, yau shine wuninki na ƙarshe a duniya. Kuma na san zuwa yanzu dole ki gaskata zantuka na domin ƙwararren hujjoji sun bayyana a gare ki ƙururu. Wani tururin turnuƙin baƙin hayaƙi ne na baƙin ciki na ji ya cika zuciyata wanda ya kumbura ta suntum kamar ta fashe. Nan take na fara huci kamar mesa. A wannan lokaci ne da a ce ina ganin shugaban 'yan mafiyan nan da ba abin da zai hana ni in kashe shi. Na tsane shi, na tsani ƙungiyar, na tsani mai son ƙungiyar. Ban san lokacin da na fara surfa masifa ba. Duk da ba baya ganina, bana so, bana so. Ba za a kawo jaririn ba, ku kashe ni marar imani kawai. Kuma Allah ya isa tsakanina da ku, ba zan yafe ba. Kuma duk kuɗin da kuka bani, duk kuɗin da kuka ban yanzu zan toya su, don ban ga amfaninsu ba, kuma ba zan kawo jaririn ba. Ina jira ku kashe ni kamar yadda kuka kashe mijina. Ina faɗar haka na tashi a fusace na shiga ɗaki. Wani buhu na ɗauka na fara ɗura kuɗin da niyyar banka musu wuta na toya. Sai da na kwashe su tsaf na zuba a buhu har na ƙarƙashin gadon ban bari ba. Na zo fitowa kenan na ji magana a tsakar gida, kuma maganar maza samari. A tsorace na yi baya na ɓoye buhun kuɗin tukun na leƙa.
Mai gidan da muke ciki muna haya ne ya gayyato 'yan daba. Fuskarsa ba annuri ba haske, balle ma neman murmushi a ciki. Samarin su uku duk ƙattai ne, majiya ƙarfi, madaka ƙarti, sai hararena suke suna hura hanci. Na fito cikin sanyin murya na ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" A tsawace ce, "Ba lafiya ba, aikin fi ni sanin me ke faruwa. Yau wata 3 kenan mijinki bai biya ni kuɗina ba. Tun ina haƙuri yau haƙurin nawa ya ƙare, don haka ko ina yake ya fito, ko dai ya bani kuɗina ko kuma wallahi in sa wannan matasan su yi fatali da kayanku waje." Haɗiyar yawu na yi, sannan na kakaro murmushin ƙarfi da yaji na shimfiɗa a fuskata na dubi Alhaji na ce, "Allah ya huci zuciyarka, haƙiƙa ka yi haƙuri matuƙa kuma alhamdulillahi. Dama mai gidana ya tanadi kuɗinka ya ce in ka zo in baka, bari in ɗauko ma." Wani shegen kallo yake min, ya zuba min ido da alamar ya yi shiru ne don ya ƙure ƙaryata. Ɗaki na koma na ɗaga buhun nan na zaro kuɗin da ban san ma ko nawa ba ne, amma kuɗin za su kai 50,000 ko ma su fi. Na fita cikin fargaba na miƙa mai kuɗin ina cewa, ya ce ka ɗauka iya kuɗinka na wata ukun ka kawo na ajiye mai sauran. Alhaji yana murmushi ya ga kuɗi masu gidan rana, yana karɓa ya lissafa. Daga bisani ya kalle ni ya ce, "Yarinya, Allah ya taimake ki yau, ba don kun biya kuɗin nan ba yau da kin ga wulaƙanci irin wanda baki zata ba." Bayan ya ɗan tsagaita ya ci gaba da cewa, don haka yanzu kin tsira, kuɗin nan kuma na ciri na wata 3 kuma na ɗauki sauran a matsayin na wata 6, domin ba zan yarda in ba da canji ba yanda mijin nan naki ya yi faɗar babu kamar wanda aka wanke wa hatimin talauci. In ya dawo ki ce mai na zo na karɓa, Allah ya rufa muku asiri. Da faɗar haka ya juya, 'yan daban shi suka rufa mishi baya. A nan tsakar gidan na zauna kan kujera ina tunanin yadda kuɗin suka zama mana bala'i a rayuwa. Kuɗi a wannan zamani suna raba dangantaka, raba aure, raba 'yan uwa da uba. Kai kuɗi yanzu in suka yi yawa har mahaliccinka suke raba ka da shi. Godiya na yi ga Allah da ya sa ban toya kuɗin nan ba, da na ga tashin hankali. A zuciyata sake-sake nake kawai ta ina zan rama abin da shugaban 'yan ƙungiyar nan ya yi min, don har yanzu ban yanke shawara ba. Shawara biyu nake, in bari in ƙi kai jaririn in mutu, ko kuma in kai jaririn kuma in rama abin da aka yi min na kashe mar miji. Rama abin da aka yi min na kashe min miji. Inyar, inyar, kukan ɗan jariri na ji yana tashi daga gidan Maryam kenan. Wato kukan jaririyarta. A guje na tashi na nufi wajen katangar da ke tsayina baya isa in gano ciki. Na ɗauki turmi da sauri na leƙa. ‘Yar jaririya ce kwance a cikin farin zani, tana sanye da kayan sanyi a tsakar gida kan tabarma, kuma gidan na ga babu kowa. Nan fa duk na rikice ina shawarar yadda zan sato yarinyar nan. Da gudu da gudu gudu na nufi ɗaki, na sako ƙatuwar hijab ɗina, na fita sumai sumai ina waige waige. Ba kowa a unguwar. Na shiga gidan Maryam, har yanzu dai yarinyar ke kuka kuma ba kowa a gidan. Ina zuwa na sa mata yatsa a baki, ta zaci mamanta ne. Nan take ta yi shiru, na kuwa sabo ta a cikin hijab. Tafe nake ina waige-waige, tafiya ce ta munafurci da tsoro. Na san cewa in aka kama ni kuma aka gane ƙudurina to fa tawa ta ƙare, ba ni da ta cewa.
Na san ni ma aka babbake ni da wuta an min ƙaramin hukunci. Hakan ta sa nake ta sauri na je na shiga gidana, na ji an kira sunana. Nusaiba, ban tsaya ba balle na juyo. Na ji dai muryar mace ce. Ina shiga gidan na banka ƙyauren na sa sakata har biyu. Zuciyata sai bugun tar-tar take. Lallai na cika mai ƙarfin hali. Na jinjina wa kaina. Wayar da ke maƙale a jikina na fiddo na kira. Duka ɗaya ya ɗauka. Cikin azarbaɓi na ce, "Ka yi sauri ka zo, ga fa jaririn na sato." Kai amma na ji daɗin wannan canja shawara da kika yi Nusaiba. Kin ceci kanki. Ga ni nan zuwa. Amma kafin in zo, tunda a gidan kike ina so ki yanka jaririn. Dum na ji gabana ya yi wata irin faɗuwa. Yankawa? Na maimaita. Eh Nusaiba, haka na faɗa, ki yanka shi. Jikina ya yi saƙalau na katse wayar. Wani gwabron numfashi ne na sauke. Nan take na shiga sake-sake a zuciyata. Shin in yanka jaririyar nan ko kuwa? Ta ɗayan ɓangaren kuma wanda ya kira ni ɗin nake tunani, na dai ji muryar mace amma ban san ko wace ce ba. Wata muguwar marar imanin zuciya wacce ta saba saka ni a cikin asha. A wannan karon ma ita ce ta bani shawarar in yanka jaririyar don gudun saɓawa ogan ƙungiyarmu. Da ke na saba yarda da shawarar wannan azzalumar zuciya, haka yanzu ma na aminta na bi zaɓinta. Kai tsaye na nufi kicin na ɗauko dalleliyar wuƙa wacce ba a daɗe da waso min ita ba a kasuwa. Jaririyar na ɗauka na sa a robar wanka gudun kar jini ya ɓata min gida asiri ya tono. Kujera na ɗauko na zauna a kai, hannuna riƙe da wuƙa, na sa robar jaririyar gaba ina ƙare mata kallo kamar wacce za ta yanka kabewa ko fere doya. Kamar su ɗaya sak da maƙwabciyarmu Maryam. Duk da yau kwanan jaririyar 3 da haihuwa, amma sai ka rantse ka ce ta yi sati 3 ko wata, domin a ƙoshe take ɓulɓul. Kallonta na yi, zuciyar nan tawa ta ƙara tunzura ni. Nan take na ji wani sabon rashin tausayi da rashin imani sun ziyarcen lokaci guda. Ban yi wani tunani halin da mahaifiyarta za ta shiga ba. Na ɗaga wuƙa da niyyar tsinke mata wuya. Cik na dakata sakamakon jin ana ƙwanƙwasa ƙofar gidana da ƙarfi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.